Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga BBC. Tarayyar Afirka ta dakatar da Mali a matsayin mamba a ƙungiyar bayan da sojoji suka hambarar da shugaba Ibrahim Boubacar Keita a wani juyin mulki. Za mu ga rahoto game da iyalan da rayuwarsu ta sauya har abada sakamakon sinadaran da suka fashe a birnin Beirut. Za mu ga tasirin cutar corona kuma akan aikin samar da ayabar Ghana da yadda harkokin kasuwanci ke farfadowa yayin da ake sauƙaƙa dokar kulle. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta dakatar da Mali a matsayin mamba a ƙungiyar bayan da aka hamɓarar da shugaba Ibrahim Boubacar Keita da kuma gwamnatinsa. Ƙungiyar EU ta kuma buƙaci a saki Mr. Keita wanda aka tilasta masa sauka, abin da wasu sojoji suka bayan da wasu sojoji suka tsare shi. Sojojin da ke da iko yanzu sun ce zaman lafiya shine abin da suka fi baiwa fifiko ba iko ba, sannan sun yi alkawarin gudanar da sabbin zaɓuka. Ga abin da suka shaidawa duniya a jiya a gidan talabijin ɗin ƙasar.
L'horreur est devenue le quotidien du Malien. Les Maliens sont devenus des réfugiés dans leur propre pays, en proie à toutes les difficultés existentielles.
Tsoro da kuma tashin hankali su ne suka cika rayuwar 'yan ƙasar Mali. Mutane sun zama 'yan gudun hijira a cikin ƙasarsu, ga kuma matsaloli nan da can.
Le banditisme de grand chemin, braquage et vol à main armée osés sont légion.
'Yan fashi da makami da kuma masu satar mutane don karɓar kuɗin fansa sun addabi al'umma.
Le terrorisme et l'extrémisme détruisent la cohésion sociale et ne sont pour autant pas une fatalité.
Ta'addanci da tsatsauran ra'ayi sun lalata zamantakewa. Rashin iya tafiyar da mulki a ƙasa ya fusata al'umma, wanda hakan ya sa 'yan ƙasar suka cire duk wani kyakkyawan zato a kan wannan gwamnati.
La mauvaise gouvernance avec son lot de frustration a fait perdre aux Maliens l'espoir d'un lendemain meilleur.
To an rufe dukkanin iyakokin ƙasar na sama da na ƙasa, sannan an sanya dokar hana fita daga ƙarfe 9 na dare agogon ƙasar har zuwa 5 na safe. Sojojin sun kuma kama shugaba Ibrahim Boubacar Keita da kuma Firaminista Boubacar Cisse tun a jiya, bayan da aka yi awon gaba da su daga gidan shugabancin ƙasar a cikin wani ayarin motoci, zagaye da mutanen da ke murnar kifar da gwamnati. Jim kaɗan ne kuma shugaban ƙasar ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar inda ya sanar da murabus ɗinsa.
Si aujourd'hui, il a plu
Idan wasu tsirarin sojojinmu suka ɗauki hukunci a hannunsu cewa shugabancina ya zo ƙarshe a yau, to shin a nan ina da wani zaɓi na ƙin amincewa?
à certains éléments de nos forces armées de conclure que cela devait se terminer par leur intervention, ai-je réellement le choix? M'y soumettre?
Ni dai ba ni son a zubar da jinin kowa, wai don kawai na kasance a kan karagar mulki.
Car je ne souhaite qu'aucun sang ne soit versé pour mon maintien aux affaires.
To ba a san inda ake tsare da shugaban ƙasar da Prime Minister ba, ƙasashen duniya dai sun yi Allah wadai game da karɓar mulkin da sojojin ƙasar suka yi. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya na ganawa domin tattauna wannan rikici. Titunan babban birnin ƙasar Bamako dai sun kasance tsit saɓanin abin da aka gani a jiya Talata, inda ake ganin mutane suna share barnar da aka yi a daren jiya da kuma sauran tarkacen shagulgulan da aka yi. To za ku samu dukan waɗannan bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane na ƙara fusata game da yadda hukumomin Lebanon ke tunkara halin da aka shiga bayan gagarumar fashewar abubuwa da aka samu, al'amarin da ya kace-kace da birnin Beirut a makonni biyun da suka gabata. Dama can dai Lebanon na fama da matsalar tattalin arziki tun ma kafin afkuwar wannan bala'i. A yanzu kuma akwai wani sabon rikici tsakanin majalisar dokoki da kuma al'ummar ƙasar waɗanda suke neman sauyi. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton Tom Bateman.
An haifi jariri Thomas ne kwana ɗaya kafin fashewar da ta faru a Beirut. A halin yanzu yana girma ba tare da mahaifinsa ba.
He said his
Ya ce shi ne yaro mafi kyau da ya taɓa gani.
had ever seen.
Wannan ne lokacin da fashewar ta shafi asibitin. Ta kashe mijin Rita, Jihad, to amma jinjirinta bai samu koda ƙwarzane ba.
He loved to play piano.
Yana son yin wasa da fiyano.
If the glass frame did not hit him, it might Me or my baby.
Idan da gilashin bai same shi ba, wataƙila da ni ko kuma jinjirin zai sama.
Away his life.
Ya rasa ransa wajen kare mu.
A nan kusa da tashar ruwan, mutane sun ga bala'i a fashewar. Iyalan Hussein kenan. Fadi ya biya masu fataucin mutane don kai su Turai a bara, to amma aka mayar da su. A halin yanzu lokutan sun fi zafi, sai kuma ga faruwar fashewar.
Ka san abin da nake fata? Da farko, na yi farin cikin ganin 'ya'yana da ransu kuma lafiya. To amma yanzu, na yi fatan da ma ginin ya rushe kanmu baki ɗaya, da mun rabu da wannan mummunar rayuwa.
Mun ɓoye a cikin kabad, sai abin ya fashe. Dam! A duk lokacin da helikwafta ya wuce, sai in fashe da kuka in ruga ga mama.
Mutane da yawa na fargabar abin da zai iya biyo bayan fashewar zai iya ƙara haddasa rarrabuwar da ke akwai a Lebanon. Kowa na jiran binciken da ake game da fashewar. Kalilan ne suka amince da binciken, kuma a ko'ina ana ta shashi faɗi game da musabbabin fashewar. Masu zanga-zanga na neman a yi juyin juya hali, to amma galibin duniya na son a yi sauye-sauye ne masu dama.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Belarus Alexander Lukashenko ya faɗa majalisar tsaron ƙasar cewa ya baiwa ma'aikatar cikin gida umarnin ta kawo ƙarshen tashin hankalin da ake fama da shi a cikin ƙasarsa bayan kwanaki 10 da aka kwashe ana zanga-zanga akan sakamakon zaɓe. Shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai sun ce ba su amince da sakamakon zaɓen ba, sannan za su sanya takunkumi akan duk waɗanda ke da hannu a almundahanar da aka tafka zaɓen. Jam'iyyar Democrat a Amurka kuwa ta zaɓi Joe Biden a hukumance domin takarar shugabancin ƙasar a babban taron da ta yi ta hanyar bidiyo. An tsayar da shi ta hanyar jawaban da aka yi ta bidiyon daga jihohi a faɗin ƙasar. Tsaffin shugabannin ƙasar biyu Bill Clinton da Jimmy Carter sun bayyana goyon bayan su ga shi Mr. Biden ɗin. Dokar kullen da aka sanya ƙasashe saboda cutar corona ta yi matuƙar tasiri akan yadda harkokin kasuwanci ke gudana a duniya. A yanzu da ƙasashe suka soma sauƙaƙa dokar kullen, ya ire-iren waɗannan harkokin kasuwanci ke farfadowa? Wakilin BBC Thomas Naadi ya ziyarci gonar da ake samar da ayabar da ake noma ba tare da amfani da wani sinadari na bature ba, wacce kuma ita ce mafi girma a duniya da ke a Ghana, ga kuma Zaharaddin Lawan da fassarar rahotonsa.
Wannan makeken gandun ayabar wanda ya kai faɗin hekta fiye da 600 a Atutuware a kudancin Ghana, ƙasar da kuma yanayi a nan sun dace da noman ayabar. Kamfanin Golden Exotic ne ya fara noma a gonar shekaru 15 da suka wuce. A nan, kamfanin na noman ayaba 'yar gida ba tare da amfani da takin zamani ba don fitarwa. Ghana da Ivory Coast da kuma Kamaru na daga cikin manyan masu fitar da ayaba zuwa ƙungiyar Tarayyar Turai. A bara, Ghana kaɗai ta fitar da tan 90,000 zuwa Turai. Daga cikin wannan adadi, kamfanin Golden Exotics ya fitar da tan 77,000. Kamfanin na fitar da tan 250 na ayaba a kowace rana. A watan Afrilu, hukumomin Ghana sun saka kulle don taimakawa wajen shawo kan bazuwar cutar ta corona. An shafe makonni da yawa cikinsa. Annobar ta kasance da gagarumar illa kan ayyukan kamfanin Golden Exotics.
When people were in lockdown, the demand for fruits, banana, and especially pineapple went down completely.
A lokacin da mutane ke cikin kulle, buƙatar samun 'ya'yan itace ayaba da musamman abarba ta faɗi warwars.
There were some weeks where the demand was very high, but we produce as we produce, and we didn't have extra volumes just to satisfy that demand, so we didn't benefit necessarily when demand was high, but we lost out when demand was lower.
Akwai wasu makonnin da buƙatar ta kasance mai yawan gaske, to amma ba mu da ita da yawan da za mu gamsar da buƙatar, don haka ba mu amfana da buƙatar ba. To amma mun yi nasara lokacin da buƙatar ta yi ƙasa.
Prices have been
Ba a san dai lokacin da za a sake buɗe kan iyakokin ƙasar ba. Ƙwararru sun ce za a ɗauki dogon lokaci ana jin tasirin cutar corona a kan kasuwanci.
To a fagen wasan ƙwallon ƙafa kuwa, yanzu haka ana gudanar da wasan semi-final na biyu na gasar Champions League. Bayern Munich na wasa da Lyon, kuma yanzu haka Bayern Munich wato Bayern Munich na da biyu, Lyon kuma na nema. Duk club ɗin da ya nasara zai fuskanci PSG a wasan ƙarshe a ranar Lahadi. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.